So ya zama babban ɗan kasuwa? Allah, waye ke so ya zama babban ɗan kasuwa? Ka ji kana safaran abu daga ƙasashen waje ko? Kana kan gado kafin ka sauka da kan gadon kama. An gane ko? Amma fa na magana da masu mata ne. Wannan addu'ar ta fi ƙarfi ga in kana da mata. Eh, goro kan gaskiya dai to zai jima yana yi. Wallahi ka gwada yanzu in ka tashi daga nan ka kira matarka, kai in kai ka sayi nama ne, je ka siya ko na 1000 ko na 2000 ko na siya musu biskit. Duk shekarun yaran ka yanzu ka tara su a gida yanzu nan ka koma. Ba kana so ka yi kuɗi ka zama babban ɗan kasuwa ba? Kai, carbi ba bidi'a ba ne? To ya zama sunna. Kaji yauwa, in ka ga dama ka ce pharmacy ya zama ɗan ɗari. Damun kai baka san ni ɗan ɗariƙa ba ne? Ɗan ɗariƙa ne mai da'awar sunna. Eh, in ba su da carbi ka siya musu kanta. Idan ka ce astaghfirullah, su ce astaghfirullah, matanka da 'ya'yanka. Ka ƙara faɗa su faɗa. In kai 10 sai ka ɗaga hannu, duk abin da ka faɗa su ce amin, da matarka da 'ya'yanka. Baɗi kafin mu dawo tafsiri nan, wataƙila sai an lallaɓe ka za ka dinga zuwa tafsiri. Za ka tafsiri ma kamar kafi ƙarfin zuwa saboda kuɗi kawai da za ka yi mana. An gane? Amma dai mu insha Allah ko gwamna muka zo sai mun yi tafsiri. Gwamna, eh, insha Allah ku rubuta ku aji. An ji wannan formula? Duk me yin istighfari, ko aihuwa ne baka yi zaka aihu, in ji Allah. Duk me yin istighfari a cikin gonarsa, gonarsa ba za ta yi fari ba. Duk me yin istighfari za ka sumbulo ɗayan da ka san ba kai ka haife shi ba, amma fa idan uwar tana cin 'ya'yan itatuwa.